Rigima ta kaure da Adam A. Zango akan sakin matarsa. Sheikh Nuru Khalid ya sasanta rigimar Izala da Tijjaniya. Wata rigima ta kaure tsakanin Adam A. Zango da wani bawan Allah akan shafin sadarwa na Instagram na Adam A. Zangon. Kuma rigimar ta faru ne bayan A. Zangon ya saki matarsa Safiya Chalawa. Idan kuna biye da mu akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, mun kawo muku yadda Adam A. Zango ya aika wa matarsa Safiya Chalawa takardar saki bayan iyayenta sun maka shi a kotu saboda suna neman sakin. Wato dai Adam A. Zango ya lura za a yi masa tonon silili na shiga kotu akan saki, wanda hakan yasa ya sauri ya rubuta takardar saki ya aika wa matar tasa ba tare da ya je kotun ba. To bayan Adam A. Zangon ya saki matar tasa, sai wata hira ta balle akan shafinsa na Instagram a dalilin wani hoto da ya wallafa na jaruma Amira wadda ake kira Junaidiya a cikin shirin Gidan Badamasi. Da farko dai mutane sun fara kalubalantar jarumin ne na wallafa hoton Junaidiya, inda ake ganin menene dalilinsa na wallafa-wallafan hoton Junaidiya a daidai kuma lokacin da ya saki matarsa. To daga cikin mutanen da suka yi wa Adam A. Zango martani akwai wani mai suna Hausa Boy, inda Hausa Boy ya rubutu kamar haka: Me hakan yake nufi? Wannan mutumin ya taɓi wallahi. Wato dai Hausa Boy yana nufin Adam A. Zango ba shi da hankali, wato ya haukace. Hausa Boy ya ƙara da cewa mutumin yana yin abu kamar mara hankali, idan ba haka ba me na tura irin wannan saƙon hoton yarinyar da kuma wannan rubutun. To ashe dai waɗannan maganganu na Hausa Boy sun fusata Adam A. Zango, inda Zangon ya mayar masa da martani kamar haka: Me zai hana ka ɗauke ni ka kai ni asibitin taɓaɓɓu na ubanka, na san zai iya warkar da ni a can. To Hausa Boy ganin cewa Adam A. Zangon ya tanka masa, sai ya ƙara mayarwa da A. Zangon martani inda ya ce, Ubana bai da shi ya kai ɗan uwa, na san abin ya yi maka ciwo, to ka yi haƙuri da wannan. Amma shin baka san cewa kai fitaccen mutum ba ne? Mutane na sa ido akan duk wani abu da ka yi, ka dinga sanyawa zuciyarka linzami ɗan uwa. Wani abin idan ka yi har kunya ke kama ni wallahi. Dan Allah a kullum ka riƙa kulawa tare da sa tunani akan abubuwan da kake yi. Ka gane? Kai ne fitaccen mutum mafi munin ɗabi'a da na taɓa sani, ɗan uwa. Sai Hausa Boy ya ƙara korawa A. Zangon jawabi da cewa, ba a daɗe ba fa ka saki matarka, amma kwatsam ka fara wallafa saƙo kan wata da wani irin rubutu. Wallahi tallahi ba zaginka nake yi ba, kawai ka je ka yi tunani, ba daidai ba ne a yanzu, gaskiya ce. Ita kuma wata baiwar Allah mai suna Hassana mai kyau, shawara ta bawa A. Zangon inda ta ce, inda ni ce kai, wallahi la'azim uffan ba zan ce wa kowa ba, su je su yi tunani su soke ka. Ai mutum ba shi ke rubuta wa kansa ƙaddara ba. Kasancewa fitaccen mutum ba zunubi ba ne, ka koyi yadda za ka sa ido a abu ba tare da cewa komai ba. Wallahi shiru ma ita ce amsa mafi dacewa ga wawa. Allah ya yi wa kowa abin da ke damunsa albarkacin wannan wata mai girma. Amin. Gara ka koma gefe, ka mai da hankali akan ibadunka, ka mori wannan goma ta ƙarshe, ba za ka iya faranta wa kowa rai ba. Ba na goyon bayan rashin adalci, ba cewa na yi kana da gaskiya ba, a'a, sanin gaibu sai Allah. To sai dai ita ma Hassana mai kyau, Zangon bai bar ta haka ba, sai da ya bata amsa, ga kuma abin da ya rubuta mata. Rabu da su, na ga kamar suna ganin kamar ina jin tsoron yin rashin mutunci ne a yanar gizo. Wannan shekarar na ajiye rigar ɗaukakar na saƙale ta a gida. Kunyar mara kunya, ai asara ne. To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin namu kuma daga ƙarshe dai Sheikh Nuru Khalid ya sasanta rigimar tsakanin Izala da Tijjaniya wadda ta ƙici ta cinyewa. A 'yan kwanakin nan dai kamar yadda kuka sani, wata rigima ta kunno kai tsakanin 'yan Izala da 'yan Tijjaniya musamman na Najeriya akan wani lafazi da fitaccen malamin Izala ya yi, Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wanda yake cewa baya buƙatar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan malamin ya yi wannan magana sai hayaniya ta ɓalle a kafafen sadarwa, inda gaba ɗaya 'yan uwansa 'yan Izala suka taru suka mara masa baya akan abin da ya faɗa. Sai kalilan daga cikin 'yan Izalan ne ba su aminta da maganar Sheikh Idris ɗin ba.
Sai dai su kuma ɓangaren 'yan Tijjaniya kafataninsu rankatakaf babu ko mutum ɗaya da ya aminta da maganar Sheikh Idris ɗin. Wato gaba ɗaya 'yan Tijjaniya sun yi Allah wadai da abin da Sheikh Idris ɗin ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda har daga baya gwamnatin jihar Bauchi ta haɗa muƙabala tsakanin Sheikh Idris Abdulaziz Bauchin da 'yan Tijjaniyan da suke ƙalubalantarsa. Sai dai kuma daga baya ba a yi muƙabalar ba, gwamnatin ta janye. To yanzu dai fitaccen malamin addini Sheikh Nuru Khalid, wanda ake wa laƙabi da Digital Imam, ya yi wani lafazi mai ƙarfi na ƙoƙarin sulhunta Izalar da Tijjaniyyar. To tun ma kafin dai Digital Imam ya ƙoƙarin wannan sulhuntawar, malaman da suka fi kowa ɗauka da zafi daga ɓangaren Izala akan lamarin sun fara sassautawa, ko kuma ma a ce sun sauko gaba ɗaya, wato kamar Sheikh Adam Abdallah na jihar Kano, wanda tabbas za a iya cewa ya fi kowa ɗauka da zafi akan wannan hatsaniya. To yanzu kuma bari ku ji abin da yake cewa.
Wannan tuntuban harshen za a kama kowa da shi, billahi lazi babu wanda zai sha a cikin mutane. Kai a ka'ida fa Muhammad ɗin nan ma daina faɗa zami. Wannan Muhammad din in ba a tilawa Qur'ani Muhammadin Rasulullah ba, ko ma Muhammadin illa rasulun ba, billahi lazi wajibi ne mu daina faɗa. Saboda sahabbai ba sa faɗarta, sai dai ya Abul Qasim, sai ya Nabiyillah, ya Nabiyallah, sai ya Rasulallah, ya Karimallah, ya Azizallah. Wallahi da wannan ya kamata mu dinga kiran manzon Allah. Saboda Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a mai ba'dukum ba'da, kar ku sanya ambatan annabi irin yadda kuke ambatan sunanku. Menene dalilin saukar wannan ayar? Manzon Allah wata rana ya shiga kasuwa, sai wani ya ce ya Abul Qasim. To a wannan kasuwar akwai wani shi ma sunansa Abul Qasim. Wancan da ya ce ya Abul Qasim, sai manzon Allah ya juyo. Bayan annabi ya juyo, sai mutumin ya ce ba da kai nake ba, da wancan Abul Qasim din nake. Nan take Allah ya saukar da aya ya ce to daga yau kowa ya daina sa sunansa Abul Qasim, a daina. Allah ce a daina, saboda kar wani ya kira annabi ya waigo, ka waigo ma ka ce ba da shi kake ba, Allah baya son haka. Allah ya ce na rufe daga yau. Annabi ya ce ku sanya sunana amma banda alkunyata. Wannan ne kawai. Shi sa malamai suka ce bayan wafatinsa za a iya sa Abul Qasim, saboda yanzu baya raye, illar da ake gudu yanzu ta kau. Wannan ba shi sa aka ce wa sahabbai la tarfa'u ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Anan nan nake jan hankali zuwa ga wasu ƴan uwa masu da'awar Ahlus sunna, wannan kadiyar a rufe ta, a daina maimaita ta, shi ma kuskure zai shigo ciki. Wasu da zaka ga yanzu suna nanatawa suna bayani, har wani kaji yana cewa mun faɗa ba a neman taimakon annabi, shi ma wannan kuskure ne. Ya kuma kamata mutane su ga taitayinsu, domin manzon Allah ya fi gaban wasa. Wallahi tallahi za a taɓa wa Allah komai ya haƙuri, amma ba a taɓa manzon Allah, Allah ya haƙuri. Jama'a masibin da muke ciki fa sun ishe mu. Kuma jan hankali mafi tsoka mafi girma shine yan ɗariƙa su shiga taitayin su, Ahlus sunna ba su shiga taitayin su. Kowanne yayi ƙoƙari tsakaninsa da Allah ya tsarkake zuciyarsa. Kada mu zama munafukai wanda za mu dinga yin target a cikin da'awar mu. Wallahi manzon Allah ya wuce haka, wallahi manzon Allah ya wuce haka. In za ki wa kowa sharri, yi masa sharrin da wani abu, amma kakan sa manzon Allah a ciki.
To yanzu kuma ga bayanin Sheikh Nuru Khalid, wanda ya ƙoƙarin sulhunta wannan rigima ta tsakanin Izala da Tijjaniya, wadda ta faru a sanadiyar maganar malamin Izala Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi.
Ba magana ce ta rigima ba, magana ce ta ku tsaya ku karantar da ɗalibanku a hankali. Menene isti'ana, menene istighatha, wanne ne ya halatta a yi, wanne ne bai halatta a yi ba. Ba rigima ba. Don Allah a rage rigima. Su masu cewa bai yi ladabi ba, su tsaya akan bai yi ladabi ba ɗin, kuma su karantar da ya ake yin ladabi ɗin. Shi kuma da aka ce bai yi ladabi ba, ya tsaya akan aƙidarsa ta ba a neman taimakon kowa sai Allah, kuma in zai yi ya ce wa mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba da gangan yayi kalmomin rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba.
Saboda haka da Allah a yi haƙuri, a wuce nan a ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.